Abubuwa guda 14 wanda ƙasar Qatar ta yi wanda ya jawo hankalin musulmi na duniya, suke amfani da wato kalmomi na yabo daban-daban ga ita wannan ƙasa, wanda kusan wannan abubuwa da ta yi guda 14 a wannan gasa da ake yi a can ƙasar ta cin kofin duniya, lallai lallai abin a yaba mata ne ga dukkan musulmi. Kuma ita wannan ƙasa tana buƙatar addu'anmu kan a yi wannan gasa ta kofin duniya lafiya a wannan ƙasa, a yi a ƙare lafiya. 'Yan wasan ƙwallon duk da suka zo daga ko'ina a ƙasashe su yadda suka zo lafiya su koma lafiya. Dalilin haka kuwa shine a gudun kada wani sharri ya afku daga maƙiya addinin musulunci ga wannan ƙasar, domin magana ta gaskiya ta ba da mamaki, ta ba wa dukkan musulmin duniya mamaki da ma dukkan ƙasashen yamma wanda suke maƙiya musulunci masu baƙar adawa da ƙiyayya ga addinin musulunci. Ta ba su mamaki kuma ta ɗaga musu yatsa kuma sun kasa lankwasawa. Don haka wannan ƙasa tana buƙatar addu'an musamman a wannan munasaba da ake. A farko da musulmi za su ga wannan kaman wani abu ne wanda yake ma bai dace ba, a ce ƙasa irin ta musulunci tana wani ta kashe kuɗi ba don komai ba, don kawai a zo a tsaye da gasar duniya ta ƙwallon ƙafa da waye da waye. Amma kuma izuwa yanzu, ga dukkan masu bibiyan abin da ke kai ya kawo a wannan ƙasar, musamman da abubuwan da suke faruwa ana updating ɗinsu a social media, to gaskiya wannan ƙasa ta ciri tuta. Ko iya yanzu aka yi gasar nan aka gama, to ta ciri tuta. Wannan abubuwa guda 14 da ta yi ya tashi hankalin duniya. Dama tun da shekarar nan ta shigo, a masu bibiyan kafafen sada zumunta da labarai za su ga hankalin Turawa ya tashi, wasu suna ta magana, suna ta sukan abun, suna ta sukan lamirin abin. Domin in ba za ku manta ba, a wannan fejin mun taɓa magana akan doka da suka tanadar cewa ba su yadda da batun auren jinsi da zina, fasikanci da shauransu, duk ba su yadda ba. Suka ɗan fara fito da wannan, kuma aka fito da wato ukuba ga waɗanda suka saba waɗannan, ko 'yan wasa ko 'yan goyon baya, duk ba a yadda kowanne ya saba wannan dokoki ba. Suka fito da doka ta kurkuku ta shekara 14. Saboda haka tun daga sannan makiya musulunci suka fara gunaguni, suke ta surutai, suke ta. Akwai 'yan ƙwallo irin na tsofaffin 'yan ƙwallo irin na Germany wanda ya fito ya ce shi ba zai ma je ƙasar ba, ba zai je ba saboda akwai take haƙƙin ɗan adam, waye da waye. Saboda haka akwai malamin ƙwallon Germany ɗin mai koya wa 'yan shugaban 'yan ƙwallo ɗin, coach kenan na ƙasar Germany, ya ce su ko sun ci wannan kofi ba za su je, ba za su yi murna a ƙasan ba, za su koma ƙasarsu ne saboda tsabar ƙiyayyen musulunci. Malam, akwai shi ma malamin 'yan ƙwallon na ƙasar Holland, shi ma ya sha suka, wannan abu nan ƙasa da za a yi abun nan bai dace ba, menene da menene. Duk da shi dai an gano shi ya yi amai ya lashe. Ya daga baya da aka kai shi irin masaukansu da kuma irin filayen ƙwallon da aka tanada, ya dawo yana ta cewa eh, lallai dai duk ƙasashen Turai ɗin ma dai iya abin da za su yi kenan. Duk da a gefe guda an gano wasu 'yan ƙwallon da ba musulmi ba, su sun nuna cewa dole a mutunta thakafa da addini na kowace ƙasa, da haka dole a mutunta wa Qatar, ƙasa ce ta musulunci da take da wato takalid, al'adunta, kuma take da addininta wanda yake da dokokinsa. To da haka tun da dai su ne masu karɓan baƙi, dole a mutunta musu addininsu. Akwai shahararrun 'yan bal irin su Ronaldo da suka wanda su ba musulmi ba ne ba, irin su wani na Brazil Cafu, da kuma wani na Kamaru shi ma da ake ce ma Eto'o. Wayannan duka sun yaba, sun ce wannan dole ne a mutunta addini da waye.
Akwai musulmi kuma irin su 'yan wasan Senegal na musulmi wanda suka yi ta kare wato Qatar, suka yi ta nuna cewa abin da ta shirya ya yi daidai. Wannan abubuwa 14 da ta shirya, 'yan uwa, na farko shine buɗe taron da aka yi da ayoyi na Alkur'ani da sautin makaranci da ake ce masa Ghanim Al-Miftah, wanda saurayi ne wanda yake ɗan Qatar, yana daga cikin mutane masu himma. Ina ganin aka zaɓo ayar da take nuna irin yadda musulunci yake mu'amala da wanda ba musulmi ba, cewa kowa duka daga tushe ɗaya ake gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Abin gwanin daɗi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, an buɗe santa, wato cibiya kenan, wadda za ta dinga sanar da mutane addinin musulunci ya yake. Yawwa, bayan da su Turawa makiya musulunci na yamma suke sanar da musulunci ba ta yadda suka ga dama, suke sifanta abin da ta'addanci da waye, suke haskawa duniya wata sura mummuna, suke cewa ita ce musulunci. A to sunan an tanadi santa wadda za ta dinga koyar da musulunci yadda yake da yare na duniya guda shida. Abu na uku, hana sai da giya da dukkan nau'o'in giya. An hana, ba a yadda a sai da ita ba, ba a yadda a shiga da ita fili ba. Na huɗu shine hana amfani da alamomin auren jinsi. Hana amfani da alamomin auren jinsi, wanda sanannen abu ne, wannan alamomi sun yi amfani da su a cikin munasabobi na jama'a a ƙasashen yamma. Duk abin da yake na tarika da waye, ana ƙoƙari a yi amfani da wannan alamomin da ƙoƙarin ƙarfafa musu gwiwa da cewa dole su ma sai an dinga ba su suna yin auren jinsi da shauransu. To Qatar ta tanadi ukuwa mai tsanani ga duk wanda ya yi amfani da alamomin jinsin nan, ko da wace ƙasa ce ta sa. Akwai irin alama ta shugaban 'yan bal na cikin wasa, saboda haka yana ɗan saka wani yanki a nan ɗinsa. To ko irinsa ne aka yi amfani da shi, akwai hukuma mai tsanani da ƙasar ta tanada. Abu na biyar, sanya hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan katangu na guraren da ake gabatar da shi wannan ƙwallo, wanda hadisan da suke nuni a bisa yadda musulunci yake da sauƙi da aikin alhairi da san aikata alheri ga wani wanda ba ma musulmi ba. Hadisan za a dinga sa su da Larabci, kuma a ƙasa a fassara su da yarurruka daban-daban. Na shida, wato aka canza dukkan ladanan masallatai, aka samo maladanai masu kyakkyawan murya, kyakkyawan murya, wanda mun gano wasu 'yan jarida, akwai wani ɗan jarida na ƙasan Brazil ya tsaya yana sauraron kiran sallah, yana cewa shine mafi kyan sautin da ya ji, yana yabawa da irin sautin kiran sallah, wanda wannan nau'i ne na da'awa zuwa a musulunci. Sannan stadiums ɗin, filayen ƙwallo ɗin, an tanadar da guraren yin alwala da yin sallah a cikin filayen ƙwallo. Sannan abu na takwas, wato raba littattafai wanda aka yi su da yarurruka daban-daban, wanda suke magana akan tarihin Larabawa da tarihin musulmi da kuma sanar da ƙissar musulunci. Sannan na tara, an kirawo mai wa'azin nan na duniya wanda ake ce Zakir Naik, wanda aka kirawo shi ya zo ya buɗe kofin duniya ɗin, kuma ya zo ya dinga ba da darussa na addini tsawon kwanakin da za a ana buga wannan ƙwallon da niyan da'awa. Yau kuma shi yana kira zuwa musulunci, amma an sani yana da tsatsauran ra'ayi na wahabiyanci. To duka an nuna cewa su aje wannan tsatsauran ra'ayin, wanda wannan tsatsauran ra'ayin na da daga cikin abin da ke jawo ake shawwa, ma'ana ake munana sura ta musulunci ga idon Turawa. To an nuna masa cewa a aje wannan Ra'ayi, a zo a nuna musulunci yadda yake, yauwa, da sauƙaƙawa da girmama wanda ba ma musulmi yan uwanka ba, wanda kuke saɓanin fahimta da su, wanda suke na waje ma. Musulunci ya nuna a yi kyakkyawan mu'amala da su, a amfani da kalmomi masu sauƙi wajen kira zuwa ga musulunci. Saboda haka kuma daga zuwan shi ɗin, wato an samu musulmi kamar yadda za mu ji a gaba ta gaba. Sannan abu na 10 shine za a sanya alamomi, board, alluna akan hanya wanda suke nuni da cewa an hana mamnu at tadkin, ma'ana an hana no smoking kenan, an hana shan giya, kuma ana neman kowa ya mutunta addinin garin, ya mutunta wato thakafa ta garin. Abu na 11 ko 12, hana wato jirgin Germany, su ne Almaniya, Germany aka hana shi ya shiga ya sauka a ƙasar saboda akwai alamar masu auren jinsi a jikin jirgin. Suka ce Allah ba zai sauka ba, dole sai da ya koma wata ƙasa da take gefen, ina ga ko Bahrain ne, sannan aka ba su wani jirgi aka ɗauko su ya sauka, amma Allah ba su bar shi ya shiga ƙasar ba. Sannan na 13, zuwa yanzu mutum kusan 500 wanda ba musulmi ba sun bayyana musulunci kuma sun yi furuci da musulunci, walhamdulillah. Kaga iya wannan duk kuɗin da ta kashe, duk kuɗin da aka kashe na wannan gasa, to iya wannan ma falillahi alhamdu. Ko iya yanzu dan koli ya ci riba da ake cewa ko yau kasuwa ta tashi. Annabi sallallahu alaihi, Allah ya shiri mutum ɗaya ta tafarkin ka shi yafi alkhairi daga jajayen raƙuma. Eh, saboda haka abu na 14 kuma, duk musulmi su kuma an ba su dama za su iya ɗaga tutar Palestine a supporter da za su zuwa su iya ɗaga tutar Palestine don nuna goyon baya da nuna ƙin Isra'ila da zaluncin da Isra'ila take yi wa wato ƙasan Palestine. Saboda haka wannan abin a yaba ne. Wannan su ne abubuwa 14 da wannan ƙasa ta yi. Kawai mu musulmi abin da za mu ta addu'a, Allah ya sa a yi taron wannan taron lafiya, a tashi lafiya ba tare da an samu wata matsala ba da za ta sa makiya musulunci su amfani da wannan dama su ɓata musulunci da musulmi a idan duniya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ga muhimmancin abin ne sai na ce bara mu yi tarayya da ku cikin wannan isar da wannan sako. Allah ya taimake mu. Ma'assalam.